To, wannan ita kuma tana tambaya kan buɗewa bayan haihuwa. So abin da ban gane ba shine, shin buɗewar ta sanadiyan ƙari ake magana kai, ko kuma kawai dai dan ka haihu sai a ce ka buɗe? So duka dai biyu zan yi bayani kai. Idan aka samu mace ta samu ƙari garin haihuwa, to abin da yake faruwa abu biyu ne: ko dai ta ƙara kanta, wanda ba abin da ake so ba ne, ko kuma a ƙara ta, wanda shi ne ya fi zama daidai. So in aka samu mace ta ƙaru ko kuma aka ƙara ta lokacin haihuwa, abu na farko da za a shine za a ɗinke ta. Za a ɗinke ta, sannan kuma za a gaya mata abubuwan da za ta yi. And idan ma ba ku san abubuwan ba, a page ɗina na yi bayani kan abubuwan da mace za ta yi aka mata ɗinki ko kuma mata ƙari garin haihuwa. Idan ba ku gan shi a page ɗina ba, za ku iya duba channel ɗina, yana nan, da kun rubuta bayani kan abubuwan da mace za ta yi idan aka mata ƙari, something like this, za ku ga bidiyon, to sai ku je ku kalla. Sa'annan bayan wannan, so ko da buɗewar ta dalilin ƙari ake magana ko kuma ta dalilin kawai kin haihu sai a ce kin buɗe, ga abin da zaki wanda na san zai matuƙar taimaka miki, shine Kegel exercise. Wani kalan exercise ne, ko kuma in ce motsa jiki da ake ma muscles ɗin da suke pelvic floor na mace, wato muscles ɗin da suke can ƙasan mace, suke gadin waɗannan ƙofofin da suke ƙasan mace. So wani kalan exercise ne da ake musu da yake ƙara musu ƙarfi, ta yanda bayan haihuwa, saboda sun sha aiki, sun sha fama, sun wahala, za su yi regaining ƙarfin su, su dawo da ƙarfi. So ko waɗanda ba su haihu ba ma, in suna da ra'ayi za su yi, saboda zai taimaka ya ƙara ma muscles ɗin wurin ƙarfi. And wannan ƙara ƙarfin da muscles ɗin gurin za su yi shine abin da kuke zuwa kuna kashe kuɗaɗe da yawa, kuna ba masu kayan mata suna ba ku magani in the name of suna ba ku kayan yin matsi. So da ki je kina kashe kuɗinki a banza, ko kin haihu ko baki haihu ba, in kina ra'ayi zaki dinga yi. And waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani kan yadda ake Kegel exercise, na yi bidiyo, like kusan bidiyo biyu zuwa uku kan yadda ake yin shi, yana nan a page ɗin. Shi ma idan ba ku gani ba, za ku iya duba channel ɗina, zai fi muku sauƙin gani. Allah ya sa mu dace.